Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Masoyan Zainab Mai Agogo, a gaida ku gaba. Ku ji labarai latest sai White Blood. Har jira muke a ɗora mu yi download. Kai YouTube ta zamani anything good load. Mai tambaya ka gane White Blood.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, sunana Zainab Mai Agogo, ɗauke da ci gaban ƙayataccen labarin ku mai suna Rugun Tsimi. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirin da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce mahaifin Rahila yana faɗa wa su Abba cewar ai dan ya isa ne shi yasa ya canja maganar, kuma sai aka ce maka duk cikin yara na ita kaɗai ke da irin wannan muryar. To shin ma sai ka faɗa mini a gidan wa ka santa da har ka iya riƙe kalar muryar zilleliyata? To anan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Kafin ya bashi amsa ya ci kwalar rigarsa yayin da mutane suka fara cika gurin suna kallon su. Ummi ta samu ta janye Oppa tare da bawa babana haƙuri, sannan aka samu yayi shiru daga ɗora Oppa zagin da yake yi. Suna niyyar barin gurin maman Asabe ta fito waje, jin hayaniya ta kaure a ƙofar gidan. Sakin baki ta yi tana kallon Ummi babu ko kyaftawa, yayin da ta buɗe baki ta kwaso wata irin arniyar ashar tana faɗin, "Kwal ubancan. Da a ce ba a gabana aka yi bikin mutuwar inna suna Naomi ba, da sai na ce ita ce ta dawo yanzu." Uban doka babana ya kai mata baki tare da zabga mata uwar harara, sannan ya kalli Ummi raya ɓace yana faɗin, "Ko ku bar mana ƙofar gida ko kuma na saka a yi muku shagen duka a nan wurin, munafukan banza da wofi. Rahila ta dai ta fi ƙarfin ku." Shi kansa yana maganar amma jikinsa na kyarma yayin da zufa take wanke masa jiki. Domin ya tabbata waɗannan mutane dangin maman su Rahila ne, domin idan bai manta ba kakar Rahila tana da 'yar uwa da suke masifar kama kamar an tsaga kara. Shi kam ko ganin su baya sanyi a nan, babban burinsa kawai su tafi su bar garin. "Allah ya baka haƙuri, amma mu ba da wata manufa muka zo nan ba," cewar Ummi, yayin da ta mayar da kallonta ga su Oppa tana faɗin, "Ko ce mu tafi. Ban san abin zai zama haka ba da ba mu zo ba." Kallonta Oppa yayi a raunana ya ce, "Ummi, wallahi ƙarya yake yi, Rahila ta bata mutu ba. Ko yanzu na ji muryarta, na tabbata shine ya koma ya ɓoye ta. Dan Allah ki bar ni in ganta ko da na minti ɗaya ne, tunda har mun riga mun zo. Ni zan shiga cikin garin na nemo ta da kaina." A hankali ta ce, "Ka yi haƙuri, wuce mu tafi Abdulmalik, ai ɗiyarsa ce, yana da ikon ya hana mu ganinta." "To me yasa zai ɓoye ta, Ummi? Wace irin kama suke faɗin tana yi da ke? Anya babu wani abu a cikin ransa kuwa, Ummi?" Cewar Indi tana kallon ƙofar gidan. Bata ce musu komai ba, ta nufi gurin motar su. Yayin da suka mara mata baya ba don sun so ba, haka suka tada mota suka ɗauki hanya, suka bar babana a tsaye yana ruwan tijara. Umi kam bata kawo komai a ranta ba, shi ko Oppa yana ta faman faɗin ƙarya yake yi, bata mutu ba Ummi, wallahi na ji muryarta lokacin da muka yi fakin, kuma wallahi sai na dawo. Ita dai bata ce musu komai ba, haka ya ci gaba da surutansa yayin da Indi ke ba shi amsa. Sun ɗan yi nisa da garin suka hango gungun yara suna tsinkar mangwaro, duk da a cikin daji suke kuma akwai 'yar tazara a tsakaninsu, hakan bai hana shi hango ni ba. Lokacin da na yi tsalle ina ƙoƙarin hayewa saman ice, da azama ya taka uban barki yana faɗin, "Ummi, kin ganta can, wallahi ita ce." Yana ƙoƙarin buɗe motar ta kasa shi da faɗin, "Kar ka fita Abdulmalik, abin da mutunci bai bayar ba rashin mutunci ba zai ba da shi ba, ka kunna mota mu tafi gida kawai. Domin zuwanka gurinta ba zai amfana maka komai ba, sai ma ya ƙara watsa abin." Da sauri ya kalle ta, muryarsa a raunane yake faɗin, "Ummi, don Allah ki bar ni na ganta, minti 2 kawai zan yi na dawo." Daga gurin yaran suka ji ana faɗin, "Rahila, ki ruga don ubanki, barayi ne ga su can." Lokaci guda yaran suka watse da gudun masifa, yayin da Ummi ta bi su da kallo har suka ɓace. Sannan ya tashi motar idan sa jawar suka ɗauki hanya. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya har muka gama jarabawar ƙarshen zangon karatu. Kuma abin mamaki ni ce na ɗauki ta biyu a cikin ajinmu mu 58. Duka cikin maki na babu wanda ya gaza 90 cikin 100, yayin da Zainabu ce ta yi mana na ɗaya a ajin, wanda dama tun dawowarta makaranta ita ke ɗaukar musu na ɗaya. Sai dai a maimakon na burge malaman makaranta sai ma jin haushi na da suke yi, waya za a yi na zo na doke musu yara bayan ina jaka ban san komai ba, kuma ko daɗewa ban yi a makarantar ba. Wai sai dai idan satar amsa nake yi ko kuma a wajen Zainabu nake kwafa. Dan ƙaramin rikici aka yi da maman su Zainabu da wasu daga cikin malaman makarantar da suke goyon bayana. Daga ƙarshe dai aka ce sai an kira ni a gaban malamai na ƙara amsa tambayoyin da aka yi mana. Haka kuwa aka yi.
Aka kira ni ofis ɗin headmaster, aka zaunar da ni akan kujera, yayin da malamai suka zagaye ni, daga mai hararata sai mai toshe hanci alamun wari nake yi, bayan ni na san a yanzu ƙarya suke yi su ce ina wari, don ko fitsari na yi sai na zuba ruwa na ɗauraye jikina, sannan kullum sai na yi wanka. Wani ɗan guntun malami wanda na lura kamar ya fi kowa tsanata ya daka min tsawa yana tambaya ta, "What is your name?" A firgice na tambaye shi, "Sunana?" Dan da alama shi yake nufi, domin idan ban manta ba a cikin name yana nufin suna, sai dai "What is your name" ɗin ne ban gane ba. Ya kalli malaman ya ce, "Kun gani ko? Common sunanta bata sani ba. Kuma a haka kuke ikirarin ita ce ta yi exam ɗin?" Na ce, "To wani ɗan uban ne ya ce ba ni ce na yi ba?" Maman su Zainabu ta watsa mana harara, sannan ta ce, "Idan kika kuma magana ba a tambaye ki ba sai na zane ki a nan." Na gyaɗa kai a hankali ina kallonta, tare da gumtse bakina domin ina masifar daraja maganarta fiye da ta kowa a rayuwata. Headmaster ya ce, "Wannan ba shine damuwar mu ba," sannan ya kalle ni sosai yana faɗin, "Eh, sunanki." Sunana Rahilar Baba, amma babana Zulleliya yake kirana. ‘Yan ajinmu kuma suna kirana da Rahila mai ɗan buje. A cikin jarabawa kuma, maman sa Zainabu ta ce na dinga rubuta Rahilan Musa. Wasu suka girgiza kai cike da takaici na, yayin da wani malami ya kuma tambaya ta, "Ajin ki nawa?" Na watsa hannu baya alamun ban sani ba. Sannan zuwa can na yi magana na ce, "Ajin su Zainabu, kuma ajinmu shine a gaban mazubin kashi," wato tana nufin banɗaki. Maman Zainabu ta katse su, ganin irin kwabar da nake yi ta ce musu, "Malam, kawai ka je ga tambayoyinka domin ba don haka muka kira ta ba." Takardun jarabawa ta ya fiddo ya riƙe a hannunsa, yayin da ya ci gaba da tambaya ta ɗaya bayan ɗaya, ni kuma ina bashi amsa. Dukkan abin da na rubuta babu wanda na gagara maimaitawa. Sai da aka gama tambaya ta sannan aka ce na tafi aji. Na kuwa miƙe na fice ina waigen su har da su tuntuɓe, yayin da nake tambayar kaina dalilin da yasa suka kira ni bayan babu wanda aka kira a ajinmu. Haka na koma aji gurin Zainabu, na iske ta zaune a bakin aji tana wanke-wanken jikinta. Na samu guri na zauna na zuba mata ido har ta ƙara shi abin da ta, sannan ta juyo tana tambaya ta, "Me suka ce miki?" Na ce, "Turke ni suka yi." "Saboda me?" Ta tambaye ni idan ta kaina. Ban ba ta amsa ba, na janyo robar ruwan da ta ajiye da niyyar nema na yi. Sai na ga ta janye tana kallo na. A sanye ta ce, "Mamana ta ce dukkan abin da ba kya yi addinin ku in bar sawa kina yin sa a nan." Na ce, "Saboda me?" Kai tsaye ta ce, "Kar babanki ya dake ki." Na kuwa kwashe da dariya ina faɗin, "Kin san jaka?" Ta gyaɗa kai a hankali. Na ce, "To ni nan jaka ce a gidanmu. Kowa ya kama ni duka na yake yi, har ma na saba da jibga. Idan ma na kwana 2 ba a jibge ni ba to jikina har ƙaiƙayi yake min." Ta waro idanuwa waje tana faɗin, "Haba, ina mamanki fa?" Na ce, "Ai na faɗa miki ta yi mushe tun ina jinjira, ni ban ma san ta ba." Ta gyaɗa kai cike da tausayawa ba tare da ta ce mini komai ba. Na kuma tambayar ta, "An ce hutu za a yi mana ko?" Ta ce, "Eh." Na maraice fuska ina faɗin, "Kenan ba zan sake cin nannaɗaɗɗiyar taliya da ƙwai ba da jinjar roba mai biyo mini ta hanci?" Yar siririyar dariya ta yi tana kallo na, sannan ta ce, "Yarinya, ki zo gidanmu zan baki har sai kin ƙoshi." Kafin na bata amsa muka tsinkaye muryar mamanta tana kwala mata kira za su tafi gida. Haka muka ƙarasa gurinta na raka su har bakin motar su. Har za su shiga motar Zainabu ta ce wa mamanta wai ta yi mana hoto a wayarta yadda za ta dinga tunawa da ni. Ta kuwa fiddo katuwar wayarta ta shafa ta, sannan ta ce na matso kusa da Zainabu sosai. Na kuwa matso, ta kyalla mana hoto. Hasken da ya fito a jikin wayar shi ya yi mugun burge ni, yayin da na saki murmushi har kuma tuna suka lotsa. Sai na ga maman Zainabu ta saki murmushin ita ma. Sannan ta nuna mana hoton. Lokacin da ta nuna mana hoton ni kaina na san na yi bala'in kyau, don har ma na fa Zainabu kyawu nesa ba kusa ba. Gashi dama na wanke kayana. Sai na fito shar da ni, idanuwa na masu haske manya suka ƙara kyau a wayar. Ga fararen haƙorana da suka fito ras da su, da kuma lotsawar kumatu da maman sa Asabe ke cewa wai jikin mamana ne bai iya haɗa cikakken mutum ba shi yasa kumatuna ya lotsa, sannan haƙorana suke a warware, idona kuma suka yi girma kamar kwai. Na taɓe baki, yoni na ruwana. Ganin Zainabu za ta shige mota ya sa na yi sauran kamo hannunta ina jin wani iri a raina. Muryata ta ɗauki kyarma ina faɗin, "Ba na so a yi hutu, Zainabu." Ita ma a sanye ta ce, "Me yasa, Rahila?" Na sunkuyar da kai ƙasa ina ƙoƙarin goge ƙwallar da suka taru a idona. Ba zan iya ɓoye mata ba, don haka a hankali na ce, "Zan bar cin abincinki mai daɗi." Ta watsa mini harara sannan ta ce, "Ni kuma ba na so a yi hutu saboda ba na son in bar ganinki." Mamas ta yi karab cike da zolaya ta ce, "Ni ma zan yi misar Rahilar Zainabu mai ɗan buje." Muka kwashe da dariya ina faɗin, "Ai babana zai siya mini sabon leshi." Ta ce, "Haba." Na gyaɗa kai ina washe baki. Na juya ina kallon Zainabu, na yi ƙasa da murya ina faɗin, "Idan mun gama bikin Kirsimeti zan dinga sallah a gida ni ma kamar yadda kike yi."
Kin ga duk lokacin da na fara wanke-wanken jiki zan dinga tunawa da ke. Ita ma ƙasa ta yi da murya tana murmushi, sannan ta ce, ni kuma duk lokacin da na zauna zan dinga sakin tusa irin taki mai shegen ɗoyi. Na watsa mata harara ina kallonta. Yayin da ta shige mota tana ɗaga min hannu, aka har suka ɓace wa ganina. Na juya a sanyaye nima na kama hanyar ƙauyenmu. Tafiya nake ina goge ƙwalla domin a zahiri ina masifar ƙaunar Zainabu, ba na so ta yi nesa da ni, amma babu yadda zan yi domin makarantar da ta haɗa mu ita ce a yau ma ta raba mu. Sati 6, wai na faɗa a raina. Haka muka fara shirye-shiryen bikin Kirsimeti, yayin da babana ya shiga kasuwar 'yan Laraba da ke cikin garin Malumfashi ya rangaɗo min haɗaɗɗen leshi na jaka 2.5 mai ruwan ɗorawa. 'Yan kuɗi na kuma da nake tarawa na tarar da wani munafikin ya buɗe rami ya sace su. Haka na ci kukana na ƙoshi dan kaina na yi shiru. Sauƙin ta ma na faɗa wa masoyina Barnabas ya siyo mini sabon buje mai ruwan ganye da riga ta ruwan bula, haɗi da gwargwaro na mai ƙyalli da kuma 'yan kunnen duwatsu masu masifar kyau baƙaƙe. Yayin da mai gari kuma ya rangaɗa mini sabuwar atamfar leda, kalar ruwan ɗorawa da ɗigon ruwan goro da kuma kalar bedi duk a jikinta. Sai takalmin roba ruwan cincin da gwargwaro shi ma kalar jinin kare. Gaskiya an haɗa mini kalar kayan da nake masifar ƙauna, don haka na samu sauƙin ɗauke mini kuɗina da aka yi. Jacob kam da yake shege ne ko kayan Kirsimeti bai dawo ya kawo Asabe ba, yayin da mamansu ta ƙwace leshin da babana ya yi min ta bata, sannan ta haɗa mata da atamfa ita ma. Na san dan babu damar ƙwace ta gurin mai gari da Barnabas ne, da har da su za ta haɗa ta bata. Mai gari ne ya ba babanmu ƙaton ɗan bunsuru aka gina masa turki a ƙofar gidanmu, aka ɗaure shi, sannan aka haɗa masa wuta aka ci gaba da babbaka shi. Sai da gashin jikinsa ya ƙone kaf, sannan aka kashe wutar aka kankare shi ana ci gaba da yankawa. Maman Asabe ita ce ta soya mana shi ana gobe Kirsimeti. Aka ba kowa tsoka biyar biyar da ƙashi uku. Ranar Kirsimeti kam tun uwar safiya muka ɗauki wanka. Na sanya rigar da Barnabas ya kawo mini, yayin da na rangada kwalliya muka dugunzuma muka tafi coci, kowanne da kwanon abincinsa a hannu. A cikin wannan ɗan tsakani ne Opa ya samu admission a School of Nursing Katsina. Baki ɗayansu ba ƙaramin murna suka yi ba. Opa ya yi murna sosai, ko babu komai zaman gidan ya ishe shi. A ranar ne Abi ya siya wa Anta Hauwa sabuwar mota, a cewarsa ta dinga zuwa makaranta da ita, ba sai ta jira wani ya kai ta ba. Su kansu kuɗin da ya sayi motar ba nasa ba ne. Gidan Ummi da ke sabon titin Kwado ya saida ya saye ta domin ta riga da ta gama kwalkwale kuɗinsa. Sauran canjin kuma ya yi mata dukkan abin da ake buƙata a makaranta wanda ya danganci registration da kuma uniform. Saɓanin Oppa da Ummi ce ta yi masa komai don ba su ma tunkari Abbi da maganar ba, sanin ko ta ce yayi ba zai saurare ta ba. Sauƙin abin ma ba wasu iyayen kuɗi ake kashewa ba, don haka cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ta gama yi masa komai. Sannan ta bashi motar ta da ta saya kwanan nan, sai ta karɓi tasa ta ci gaba da zuwa aiki da ita. Sai dai Anta Hauwa san ba karatu ba ne a gabanta. Burinta kawai ta ganta sanye da fararen uniform a cikin asibiti ana kiranta da nurse tana hura hanci tana amsawa. Idan wata ya kare ta ji alert a bankinta. Ta manta cewa karatun ceton rayukan mutane ne ba karatun ado ba. Sannan a iya nata tunanin tunda har ta samu admission a makaranta to babu wani abu da ya saura a gabanta. Don haka ta fi mayar da hankalinta ga gayu yayin da ta ƙara ɗaura wa kanta wani shegen girman kai, tana jin duk duniya babu kamarta. Duk da uniform suke sakawa farare, amma sai da ta ɗinka kala 30. Ga fararen takalma kala daban-daban da kuma jakar hannu, sannan ta canza sabuwar waya duk kuwa cikin kuɗin gidan Ummi da aka sayar ne. Gani take yi duk makarantar babu kamarta, domin babu 'yar kwalisa irin ta, sannan babu mai hawa motar da take hawa, ciki kuwa har da malaman makarantar. Sai iskancin ta ya ci uban na da, domin kuwa duk cikin set ɗinsu babu wanda take wa magana ballantana har ta samu ƙawa. Gani take yi tafi ƙarfin kowa a cikinsu. Opakam ya mayar da hankalinsa ga abin da ya kai shi, duk da kuwa yana da background sosai. Saboda dukkan abin da aka koya musu a Germany a shekararsa ta farko sai ya ga kamar maimaici ne ake masa. Watan su uku cif cif suka fara pre-intro, sai dai a lokacin Anta Hauwa ta faɗo ƙasa warwas domin kuwa babu course ɗin da ta samu sama da 45. Gara ma anatomy ta samu 42, kuma shine highest a cikin result ɗinta. Bata sani ba cewa maki 50 shine mutum ya wuce. Opakam alhamdulillah abin da ba bai yi tunani ba shi ya samu, domin kuwa ya mayar da hankali sosai ya yi karatu. Ga kuma ƙarfin addu'a da yake samu daga Ummi. Sannan shi kansa ba a bar shi a baya ba, kullum cikin roƙon Allah yake ya tabbatar masa da mafi alkhairi, don haka kwata-kwata ba shi da ƙasa da 80 a cikin result ɗinsa.
Suna zaune suna hirarsu da Ummi, sa'an ta Hauwan suka fito. Abi yana goye da ita a baya, babu wanda ya kalle su bare ya damu da abin da suke yi, amma dan bala'i irin na Anta Hauwa ta dire a falon ta yi gurin su Ummi da gudu tana faɗin, "Baby, Allah ka ƙyale ni, na tuba, ba zan sake ba, an jima zan baka zuma kaji." Kusa da Indi ta zauna tana kallonsa tana dariya yayin da ya biyo ta yana faɗin, "Allah sai na rama cizo na." Duk da ya daina shiga harkar su, amma bai san lokacin da takaici ya ja shi ba. Ganin a gaban idonsa Abi ya danne Hauwa, ita ko dariya take yi. Ya mayar da kallonsa kan Ummi yana faɗin, "Ummi, result ɗinmu na pre-intro ya fito." Indi ta ɗauke kanta daga idonsu tana ƙoƙarin tashi ta bar gurin ta ce, "Kai Oppa, ka faɗa mana tun ɗazu." Ya dalla mata harara, "Amma ai ban faɗa muku akwai jakkai a class ɗin namu ba ko? Ko na faɗa muku akwai kidahuman da suka gagara cin course ko ɗaya ne ma?" Dariyar ta Hauwa ce ta tsaya cak tana bin sa da ido yayin da ya ci gaba da faɗin, "Wallahi ko Ummi, School of Nursing ba ta jakai ba ce, sai yanzu na ƙara yadda. Kin san ko akwai wata Saratu a class ɗinmu? Yarinyar nan babu abin da ta iya sai dai ta ci gayu ta shiga makaranta a katuwar mota, ashe kwanyar cike take da dusar katako, babu inda karatun ya zauna. Ina gaya miki Ummi, wallahi result ɗinta babu komai sai jan biro. Kin san shine maganin daƙiƙin yaro. Ummi, ina jin course ɗaya ne kawai ta samu sama da 40, shi ma ɗin kin san a ina aka same ta? Allah mun yi ittifaki sadaka kawai aka bata, kuma ina tabbatar miki da mun yi intro za a turo ta." Ya ƙarashe maganarsa har da lumshe ido. Falon yayi tsit kamar babu kowa, yayin da Indi ta kasa tafiya ta ƙura masa ido cikin rashin jin daɗin abin da ya faɗa, domin duk mai hankali ya san inda zancensa ya dosa. Ya kuwa watsa mata harara yana faɗin, "Dan labar kallo na haka malama, ko baki ji sunan ba ne da kyau kike buƙatar maimaici? Saratu na ce, ko kin santa ne?" Cike da kunya Anta Hauwa ta tashi dan bata taɓa tunanin Oppa ya san result ɗinta ba. Yadda take musu fafa idan ta dawo makaranta kamar ta fi kowa ilimi, amma yanzu a banza gashi ya tsinka ta. Ta shige bedroom yayin da Abby ya bi ta yana faɗin, "Baby, baki faɗa mana naki result ɗin ba." Suna shiga ciki ta fashe da kuka, wai ba ta gane komai a class ɗin. Malaman Turanci suke yi, ba sa yin Hausa. Dariya ce ta saba cewa Abi yana faɗin, "Banda abinki baby, wace higher institution ce ake yin Hausa? Ko a secondary school ai yanzu an bar amfani da mother tongue." A fusace ta ce, "Ainihin School of Hygiene ɗin da na fara a da ana haɗa mana hadda Hausa." Dan dole ya danne dariyarsa ya ce, "Shikenan, zan yi magana da Oppa. Idan kun dawo da maraice zai dinga yi miki extra lesson a gida. Duk abin da aka yi muku sai ya maimaita miki shi da Hausa." Kai tsaye ta ɓata ranta tana faɗin, "No, ba na so gaskiya." "Kenan ba kya son makarantar baby? Kin san fa su babu wata hanya da zaki iya wucewa muddin baki ci exam ɗinsu ba. Ki yi haƙuri ya dinga koya miki." Ta ce, "Ni dai gaskiya a samo min wani amma ba Oppa ba." Ya kwantar da murya yana faɗin, "He is the only hope da nake da shi, believe me, zai miki yadda ya dace. Kuma zan wa uwarsa kashedi idan ya yi miki wani iskanci to a bakin aurenta." Da ƙyar ya samu dai ta amince. Gyaɗa kai ta yi jin abin da yake faɗa, amma ba don taso ba, sai dai kawai dan babu yadda za ta yi. Kuma tana da tabbacin Oppa ne kaɗai zai iya taimaka mata don yadda take ganin yana mayar da hankali a class, ga kuma rabi da kwatan 'yan class ɗin duk shine yake musu tutorial, kuma duk sun wuce babu wata matsala. Da daddare Abi ya shiga ɗakin Ummi ya same ta ta idar da sallar isha. Ta tallafe kumatu tana tunanin duniya. Wani irin abu ya ji a ransa, ya tambayi kansa anya ma Hauwa na sallah kuwa, domin shi tun da yake da ita bai taba gani ta yi sallah ba. Gabansa ne ya faɗi yayin da zuciyarsa ta kwaɓe shi, ya yi saurin kawar da tunanin. Da mamakinta ta kalle shi, wanda rabon da ya shigo ɗakinta tun kafin ya yi aure idan bata manta lissafi ba. Kimanin wata 7 kenan da sati 3. Miƙewa ta yi ta nannaɗe sallayar. Wani abu ya zo ya tokare mata ƙirji, lokaci guda hawaye suka ci gaba da ambaliya a fuskarta. A tunaninta ko Allah ne ya karkato mata da zuciyarsa. Wani ɗan sanyi ne ya watsa a zuciyarta, a hankali ta buɗe baki da niyyar magana, sai dai ta tsinkayi muryar shi yana faɗin, "Ki wa Oppa magana, gobe zai fara yi wa antinsu extra lesson da maraice, kuma ba na son rashin ɗa'a da tarbiyya, ba kuma dan ya fi ta ƙoƙari ba. Idan kuma yi mata ba daidai ba, komai ya faru, ki kuka da kanki." Tsabar takaici ya sa ta kasa ce masa ko da uffan har ya juya ya bar ɗakin. Yayin da ta faɗa kan gado ta saki kuka mai cin rai, ji take yi kamar ta yi nesa da shi kawai. Sai dai har kullum tana masa uzurin da ba za ta daina ba. Ta san Dokto sarai sanin da shi kansa bai wa kansa ba, kuma tana da tabbacin ba zai taɓa wulaƙanta ta ba muddin yana cikin hankalinsa, domin aure ne da suka gina shi bisa gaskiya da yarda, tare da so na tsakani da Allah. Don haka tana da tabbacin komai rintsi komai daɗewa zai dawo gare ta.
Sai da ta yi kuka ta gode wa Allah, sannan ta tashi ta nufi ɓangaren Oppa, ta tarar da shi a zaune da tarin littattafai a gabansa. Kallo ɗaya ya mata ya tabbatar akwai damuwa, don haka ya tattara littattafan gefe guda, haɗi da kamo hannunta duka biyu, ya zaunar da ita a bisa kujera yana faɗin, "Ummi, lafiya kuwa?" Ta girgiza kai haɗi da ƙaƙarar murmushin yaƙi ta jefa masa. A hankali ta ce, "An gama exam ɗin ma ba za a bari a huta ba, Oppa?" A hankali ya ce, "Ummi, makarantar ba sauƙi wallahi." "Allah ya mata sauƙi," ta faɗa a hankali. Ya ce, "Amin." Kalanta ya yi sosai sannan ya ce, "Ummi, na gano idonki ya yi ja haka, ko wani abun aka yi miki?" Ta girgiza kai tana faɗin, "Ƙwaro ne ya faɗa min a yanzu." A hankali ya ce, "Kin tabbata?" Ta gyaɗa masa kai, fuskar ta ɗauke da murmushin yaƙi. A hankali ta tambaye shi, "Ɗazu da wa kake magana, Oppa? Yaushe? Wace ce ta faɗi pre-intro a class ɗinku?" Ya ce, "Wata ce Saratu, Ummi." "Ban yarda ba, faɗa min gaskiya, Abdulmalik." A hankali ya ce, "Allah ita ce." "To shikenan, ka ga result ɗin antinku?" Ya ce, "Wace ce?" Ta ce, "Hawwa'u." Ya girgiza kai alamun bai gani ba. Kallonsa ta yi sosai, ta san ƙarya ya mata, amma sai ta ce masa, "Ina tunanin ita ma bata ci sosai ba, don haka nake so idan kun dawo daga makaranta da maraice ka dinga yi mata extra lesson a nan." Ya waro ido waje yana kallon ta, "Ummi, me kika ce? Ni ɗin?" Ta ce masa, "Ƙwarai kuwa." Ya juyar da kai gefe guda ya haɗe rai yana faɗin, "Gaskiya a'a, wallahi ni ba zan yi ba, Ummi. Ai ba ni nace ta ki mayar da hankali ga abin da ake koya mata ba." A hankali ta ce, "Haba Oppa, ai kowa da kalar fahimtarsa, wani ba zai fahimta ba har sai an dinga maimaita masa, wani kuma da an yi zai ɗauka, wani kuma tsaka-tsakiya ne. Shin kai ɗin idan ka koya mata faɗuwa za ka yi?" "Amma dai Ummi." Katse shi ta yi, "Ni dai ka ji me na ce maka, kuma ina so ka yi mata dan Allah in dai na isa da kai." Shiru ya yi ba tare da ya kalle ta ba. Yayin da ta riƙo hannunsa cike da zolaya tana faɗin, "Za ka yi ko Opaluwan DJ?" Ya saki dariya yana kallonta. Sai ya tuna da sunan da Indi ke kiran shi kenan lokacin tana ƙarama, wai Opaluwan Duje. Ya dan saki lallausan murmushi haɗi da gyaɗa mata kai alamun eh, domin babu abin da ummin shi za ta tambaya ya gagara yi mata. Shafa kansa ta yi tana faɗin, "Allah ya yi muku albarka, ya sa ku gama da duniya lafiya." Ya amsa da, "Amin, ummina." Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa.
Zainab mai agogo, sai na miki jinjina. Masoyan.